Agajinsa? A'a. Wa wani ya ce ba a neman taimakon manzan Allah ko? Duk gari ya tashi da hayaniya. Babban malami Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan abin bai kamata ya haɗa al'umma hatsaniya ba. Abin da ya faɗa, su waɗanda suke masa inkari sun san gaskiya ya faɗa. Ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Jama'a muna ganewa? Amma in ba wannan ba, akwai taimako na tsakaninmu. Ɗan tura man mota, ɗan ɗebo man ruwa, zo ka ɗora min kayana. Wannan abu ne wanda zan iya, za ka iya. Amma idan ba ni da lafiya, ba zai iya ban lafiya? Shine Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan ne rashin lafiya, Allah ke ban lafiya. Jama'a muna ganewa? Shi yasa Annabi ya koya mana in zaka yi mara lafiya addu'a, Allahumma rabban nasi mudhhibal ba'si ishfi anta shafi. Ya Allah, ka warkar domin kai ne mai warkarwa. Jama'a, kowa ya san gaskiya kuma ya san abin da yake daidai. Me yasa suke wannan hatsaniya? Idan aka ce kana kishiyantar wane ya faɗi gaskiya, ƙoƙari kake ka yi amfani da wannan ka fenta shi, ka nuna wa duniya ma shi maƙiyin Allah ne. Ba shi ne abin da ake yi ba? Bai wuce haka nan ba. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan magana haka take, shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, gare ka muke bauta kai kadai, kuma gare ka muke neman taimako. Ba a ce iyyakuma ba, ko an faɗi haka? Ba a ce Allah da kai da annabi muke neman taimakon ku. An faɗi haka a Qur'ani? Ba inda aka faɗi haka, kuma babu inda aka rage daraja annabi. Shin wai meye haƙƙin annabi akan mu? Na farko shine da'atuhu. Shi annabi haƙƙinsa shine yi masa biyayya. In ya ce ka zauna, ka zauna. In ya ce ka tashi, ka yi me? Ka tashi. Muna ganewa? Yi masa da'a. Ina ga ko bidiyo yana yawo, kuna gani, aka samu wani shehin ɗariƙa mara tsoron Allah kiɗimamme yake cewa wallahi ko annabi ya hana maulidi ba za mu bari ba. Wai alhurmatu, ina ga da yawa kun saurara. Yawa Allah ya sa yanzu lokacin nan ne makiyin annabi koko Malam Idris. Saboda Allah, wai ko annabi ya hana maulidi ba za su bari ba. Alhali haƙƙin annabi na farko akan mu masa da'a. Jama'a muna ganewa? Idan annabi ya ce a bar kaza, a bari. Shine ma'anar magana Allah, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Ko ba ka ba? Annabi ya zo yayi rabo, abinda annabi ya raba ya baka, ka karɓa ka gode. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda annabi ya hana ku, ku hannu. Nassin Qur'ani, Allah ta'ala ya ce ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. A wata aya Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yawa annabi biyayya, Allah yawa biyayya. Yau ka je ka duba abu nawa muke bin annabi. Da muna wa annabi biyayya, da rayuwarmu bata burkuce haka ba. Ko ba haka ba? Dalilin shiga mu rudani rashin biyayya ga annabi ne. Wani yana tashi yana ce ko annabi ya hana maulidi ba za mu bari ba. To Allah ya raba mu da irin wannan bata, don wannan bata ce. Mu kan duk abin da annabi ya hana, ko muna son yi, za mu bari. Eh, duk abin da annabi ya hana, ko da muna so mu yi shi, in dai annabi ya hana, to in Allah ya da mun bari, insha Allah. Eh, kuma ko da muna ganin abin a matsayin ibada, za mu bar shi, don mun san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba hana mu abin da yake da fa'ida gare mu ba, ba zai hana mu ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa Allah ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, wayanda suke saba wa umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. To kaji, ta yaya zaka ce mutanen da suka saba wa manzon Allah, suka saba wa karantarwa annabi, ba za su shiga cikin saɓani ba da rudani? Duk abin da ka sani annabi ya ce a yi, sai kaga wasu sun kawo kishiyarsa. Duk abin da annabi ya ce kada a yi, sai kaga wasu sun yada shi. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce man ata'ani faqad ata Allah, duk wanda ya mun biyayya, Allah ya biyayya, wanda ya saba mani kuma ya saba wa Allah ne. Don haka ƴan uwa sai mu kiyaye. Haƙƙi na gaba shine haƙƙin iyaye, iyaye mahaifa, wanda Allah ta'ala yake ba mu labari cewa mahaifiyarka hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyarka ta ɗauki cikinka cikin wahala, ta haife ka cikin wahala, da ɗaukar cikinka da yaye ka da shayar da kai wata 30, shekara 2 da rabi. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. A wata aya Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiya ta ɗauki ciki rauni akan rauni, wahala akan wahala, wa fisaluhu fi amaini, ta shayar da mutum a cikin shekara 2, kullum kana tsotsatta, kullum kana tsotsatta.
Ka ce na bari, ka ki bari, aiko mutum ya yi asara. To kaji daga cikin haƙƙin iyaye, yi masu biyayya da kula da su a lokacin da suke buƙatar kula da ciyar da su. Ciyar da iyayenka ba taimako ba ne. Ka ba iyayenka abinci ba taimakon su kai ba, dole ne. Ka ciyar da iyayenka abinci ba taimakon su kake yi ba, dole ne. Kuma kai baka isa ka biya su ba ma. Muna ganewa? A to Abdullahi dan Abbas da ya ba wani fatawa ya ce da za ka ɗau mahaifinka a gadon bayanka ko mahaifiyarka a ƙasa, ku yi tafiya a ƙasa ku je aikin hajji, a gama aikin hajji tana gadon bayanka ko yana gadon bayanka har a gama duk wahalhalun nan, a tsayuwar Arfa, a dawo gida, ka zo ka sauke ta, baka ba da ko 1% na haƙƙinta ba. Ka bi a hankali kawai a gafarta maka. Ka zo nan Abuja ka zauna kana cin 'yan soye-soye, ka manta da iyaye a ƙauye. Ba dole neman kai burkuce ba, kana nema abin na ƙarewa yana lalacewa, saboda baka ɗauko saiti ba, ka sauka daga shalda, ka sauka bisa layi. Ko ma ka nemo albarkar iyaye in kana so ka zauna lafiya. Kai ko da sun mutu, a ci gaba da neman albarkar su ta hanyar yi musu addu'a da sanya musu sadaka a masallatai da makarantu da wuraren da za su samu lada. Idan kana so ka ga haske, in ba haka ba duhu za ka gani. Idan muka tsaya kan wannan kaɗai ya ishe mu karatu. Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ati walidayka, kai biyayya ga iyayenka, wa in akhrajaka min malika, koda sun ƙwace kuɗinka duka, duk abin da ka mallaka da gidajenka da komi, mahaifinka da mahaifiyarka su ce mun ƙwace, sai ka ce to baba. Idan kana so ka gama lafiya, su ce duk abin da ka mallaka mun ƙwace mun karɓe, ka ce to baba, ka ce to mama. Bare ta nuna wani ta ce ba shi kaza, ka tsaya kana shawara. Da wa za ka yi shawara? Maza ka ɗauka ka bashi in kana so ka zauna lafiya. Ɗauki ka bashi. Iyaye ba wasa ba, haƙƙinsu shine haƙƙi na uku bayan haƙƙin Allah, haƙƙin manzan Allah, sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Ko da sun ƙwace dukiyarka, kai ko sun ƙwace komi da ka mallaka, a wayi gari mutum wai ya kai iyayensa ƙara wurin hukuma, ko sun karɓe mai kuɗi, ka amatar da kai kana daga cikin wawaye. Wallahi mutum ya kai iyayensa wajen hukuma, wai sun dame shi, baban shi ya dame shi, wato ya dame ka, to ka yadda za ka yi da shi tun da ya dame ka, ka kai shi a kulle ko, to a kulle shi kai ka dawo kwanta. Wallahi yara matasa ku shiga hankalinku wallahi. Duk abin da kai babanka sai ka haifi wanda zai maka. Ana ganewa? Shi yasa kake ganin yanzu yara, yaro sai imaru ubansa, shi ma ba dan kirki ba ne. Allah ya sauwaƙe. Na huɗu, haƙƙin mata da miji da kuma haƙƙin ƴan uwa dangi, akwai kuma haƙƙin makwabta. Jama'a haƙoƙan nan suna da yawa, sai dai mu takaita saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tsare haƙƙin Allah. Allah ya ba mu ikon tsare haƙƙin manzon mu Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon tsare haƙƙin iyaye da makwabta da ƴan uwa da dangi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.